Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 72. A wannan karan za mu tattauna game da dawowar yaƙi tsakanin Amurka da Iran, dawowa mafi muni. Kamar da muka muku update a group, a yanzu a halin da ake ciki yaƙi ya ƙara rincaɓewa. An sake samun miyagun hare-hare tun daga jiya cikin dare tsakanin Amurka da Iran. Kusan yaƙin yanzu ya ɗauki sabon salo, a cikin yini a yini ana cacar baki, cikin dare kuma a koma kaiwa juna hari, ko da yake a yinin ma hare-haren na ci gaba da wakana. Abubuwan da suka faru a jiya a cikin dare abubuwa ne ba masu daɗi ba ga duka ɓangarorin guda biyu, duka an ji jiki, an ba wa juna wuta. Hakan kuwa ya biyo bayan harin da Amurka ta kai wa Iran a cikin dare, kamar da Iran ɗin ta tabbatar da cewa Amurka ta harba abin fashewa a kan jirginta a gaɓar tekun Oman, wanda wannan jirgi jirgi ne mallakin yankin Sirik ta Iran wanda yake maƙare da kayayyaki. Kwatsam jirgin yana cikin shawagi a dab da wato Sirik a tsakanin a kusa da tekun Oman. A daidai wannan waje Amurka ta harba makami mai linzami ya dake shi wannan jirgi wanda yake ɗauke da kaya ma. Gwamnan Sirik ya tabbatar da harin tare da bada labarin kusan yadda al'amarin ya kasance. A taƙaice dai, daidai da bayanin da jirgin ya taso ne daga tashar jiragen ruwa ta Kasab ta Oman, wanda yake maƙare da kaya masu nauyin kusan tan wato 150, sun kai kusan nauyi na tan 150, wanda ya nisan tafiyar kusan kilomita 5. Kwatsam sai Amurka ta harbawa jirgin makami mai linzami, wanda hakan ya bayi ga wato lalacewar jirgin, sai dai an yi iya bakin ƙoƙari wajen an ceto rayuwar ma'aikatan jirgin a cewarsa. An yi amfani da ƙananan jiragen ruwa ne wajen tunkarar jirgin da Amurka ta harba tare da kwashe su waɗannan ma'aikata game da isar da su ƙasar Oman domin yi musu magani a can. Baya ga haka, Amurka ta sake kai hare-hare a tsibirin Qeshm, Bandar Abbas da ainihin kudanci na Tehran. Haka zalika Amurka ɗin ta tabbatar da kai hari akan wannan jirgin ruwa na Iran a kusa da wato a tekun Oman na wato mallaki na Sirik. Duka waɗannan hare-hare ne da Amurka ta kai da nufin kare kai, kamar da Amurka take ikirari. Duk abin da take tsakaninta da Iran, Amurka ɗin na kiran hakan da suna kare kai. To Allah muku rahama, bayan nan Iran ta yi zazzafan martani. Martani na farko da Iran ɗin ta fara yi shine shelanta rufe mashigar Hormuz. Kasancewar waɗannan hare-hare na Amurka sun zo a daidai lokacin da Iran ke gabatar da bikin tunawa da shahidai waɗanda suka yi shahada a yaƙin kwanaki 12 wanda aka yi tsakanin Amurka da Isra'ila a shekarar da ta gabata. A daidai wannan lokacin ne Amurka ta kai waɗannan hare-hare. To a lokacin ne kakaki na wato hedkwatar Anbiya Ali Abdallah ya sanar da cewa Iran ɗin ta sanar da rufe dukkan mashigar Hormuz tare da gargaɗi ga dukkan jirgin da ya tsaurin kai ya ce zai gifta ta mashigar Hormuz, kowanne ne zai zama abin farautar Iran na farko. Kamar yadda kakakin na hedikwatar Khatamul Anbiya ya sanar da cewa Iran a shirye take ta mai da dukkan martani kan kowace irin barazana ga zaman lafiyarta da 'yancinta da ainihin haɗin kan ƙasarta. Wannan sanarwa ce mai zafi daga Iran kamar da kuke gani, tare da shelantawa Amurka yaƙi domin rufe mashigar Hormuz. Kana kallo a yanayin da Trump ya matsa lamba da kai hare-hare akan cibiyoyin tsaro na Iran a mashigar Hormuz, wanda yana so ya lalata na'urorin sadarwa, radar-radar da muka faɗa waɗanda suke ba Iran alatin, suke ba su sanarwar cewa ga jirage nan sun taho. Haka suna son lalata waɗannan na'urori na tsaro, su ainihin toshewa Iran hanyar samun bayanan sirri. Shi yasa Donald Trump ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda Donald Trump ɗin ya ce sun yi amfani da makamai masu linzami na Tomahawk guda 49 da kuma jirage marasa matuƙa wajen lalata su waɗannan na'urori na sadarwa da sa ido da leƙen asiri na Iran, waɗanda Iran ɗin take amfani da su wajen samawa kanta kariya daga har-haren samaniya ko har-hare ta cikin teku idan an kawo mata. Haka zalika jiragen da suke giftawa waɗanda Iran take kai musu farmaki. Da haka amsar tambayar nan a fili take: me yasa suke kai waɗannan hare-hare akan waɗannan na'urori? Amsar ita ce suna so su karya takunkumin Iran. Wannan ya nuna cewa kenan Iran ɗin ta shelanta yaƙi da Amurka da Isra'ila gabaki ɗaya a wannan lokacin. Duba da kasancewar Iran tana so ta ci gaba da matsin lamba ga wato ta hanyar amfani da mashigar Hormuz. Ta yi matsin lamba ga Amurka ta hanyar amfani da mashigar Hormuz. Domin matsin lamba ga Amurka a mashigar Hormuz matsin lamba ne ga tattalin arzikinta. Rufe mashigar Hormuz kamar takunkumi ne.
ga tattalin arzikin Amurka. Da haka Iran tana ji da mashigar Hormuz matuƙa, yayin da ita kuma Amurka ta dage sai ta karya lagon wannan takunkumin da ƙarfi da yaji. Wannan ya nuna cewa kowannensu yana gwada ƙarfinsa ne kawai akan mashigar Hormuz, saboda duk wanda ya ɓalle mashigar Hormuz ya zama shi ke da iko ko ya fi tasiri a wajen, to zai zama to shi kusan shi nasara a yaƙin. Shi yasa Iran ba za ta taɓa ɗaga ƙafa ga mashigar Hormuz ba. Idan har Iran Amurka ta yi nasara akan ta akan mashigar Hormuz, to kamar ta yi nasara akan ta ne a cikin yaƙin. Ba abin da ya rage wa Iran sama da ta saranda. Idan har Iran ta yi galaba, ba abin da ya rage wa Amurka sama da ta saranda. Ƙarshe Amurka idan har bata ci nasarar ƙwace mashigar Hormuz ko lalata shirin Iran na ƙaƙaba takunkumi a mashigar Hormuz ba, dole ne za ta fake zuwa ga abu biyu kawai. Abu na farko, ko dai ta ƙarfafa sulhu a kawo ƙarshen yaƙin, wanda duniya kuma za ta shaida cewa an yi sulhu ba tare da an buɗe mashigar Hormuz ba. Amsar shine Amurka ba ta yi nasara a yaƙin ba. Ko kuma Amurka ta matsu zuwa ga ci gaba da kaiwa Iran hare-hare ɗin, ko dai hare-hare a cikin mashigar Hormuz ɗin, idan ba ta galaba ba, ta tsananta kai hare-hare a cikin Iran, wanda wannan shine abin da yake shirin faruwa a yanzu, shine abin da Amurka take shirin yi, ta haɗa tsakanin kai hare-hare a cikin ruwa da hare-hare a ainihin wato cikin birane na Iran, yayin da ita ma Iran ɗin take zazzafan martani, domin a halin da ake ciki yanzu Iran ta buɗe wa dukkan wasu sansanoni na Amurka wuta. Bari mu ji martani na biyu wanda wato Iran ta yi wa Amurka zuwa yanzu. Bayan hare-haren Amurka da martani na baka ko martani na sanya doka wanda Iran ta yi na cewa ta sake rufe mashigar Hormuz, to Iran ɗin kuma ta sake martani ta hanyar kai hari akan sansanoni na Amurka, kamar da Iran ɗin ta sanar da cewa ta kai hari a cikin Bahrain da Kuwait da ƙasar Jordan. Duka waɗannan ƙasashe guda uku Iran ta harba musu miyagun makamai masu linzami a sansanonin sojin Amurka. Ɗazu a group na saka muku wani hoto wanda yake nuna mummunar ɓannar da harin Iran yayi a wani sansanin sojin Amurka. To ba ko ina ba ne, a Bahrain ne. A Bahrain ne wannan hoton da ga motoci sun ƙone gaba ɗaya, gurin ya kama da wuta. Wannan roka ce da Iran ta harba a wani sansanin Amurka da ke ƙasar Bahrain. Ko da yake ƙasar Bahrain ɗin tana kirarin cewa wasu baraguzai ne na lalataccen jirgi maras matuƙi da Bahrain ɗin ta ce ta lalata ta kakkaɓo shi, shine faɗa wannan yanki. Amma dai Iran ta harba roka akan yankin, kuma sukan fake da cewa baraguzai ya faɗa dan su nuna cewa sun yi wani abu, suna so su nuna duniya cewa sun taɓuka wani abu. Kamar yadda Iran ɗin ta harba makamai masu linzami masu munin gaske a ƙasar Kuwait, haka zalika Iran ɗin ta harba makamai masu linzami ɗaya har guda 12 a sansanin sojin Amurka da ke ƙasar Jordan. Sansanin Muwaffaq Al-Salti wanda yake garin Al-Azraq shine sansanin da wato Iran ta hara a wannan karan, tare da tabbatar da duniya cewa harin ya yi mummunar ɓanna kuma ma ya lalata jiragen yaƙin Amurka da ke wannan sansani. Haka Iran ta yi ikirari na wato lalata shi wannan sansani. Wala Allah Iran za ta ƙarfafi abin da ta faɗa da wani footage, wani bidiyo wanda aka ɗauka ko dai ta tauraron ɗan adam ko ta jirage marasa matuƙa na leƙen asiri. Tana iya nuna wannan domin tabbatar da hakan, domin tuni ƙasar Jordan da Amurka sun musanta hakan, wanda hakan zai matsa Iran ga fitar da shi wannan bidiyo. Amurka da Jordan sun musanta cewa an lalata sansani, har ma Jordan tana ganin cewa ko tana nuna duniya cewa ai wannan sansani yana nan lafiya lau, domin duka wato jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami da Iran ta harba an kakkaɓo su waɗannan jirage marasa matuƙa. Sai dai abin da yake ƙarfafar cewa harin yayi nasara, gargaɗin da Amurka ta fitar ba da jimawa ba, kamar da ofishin jakadancin Amurka da ke ƙasar ta Jordan ya gargaɗi 'yan ƙasar da su kauce, lalle lalle ne su samu gurin ɓuya mai aminci, saboda akwai fargabar Iran za ta ci gaba da harba jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami a cikin ƙasar ta Jordan. Wannan yana ƙarfafa cewa hare-haren akwai alamu na cewa an ɓoye wani abu ne. Idan ka nazarci abin da kyau, za ka ga Amurka na ƙoƙarin ta nuna harin bai tasiri ba, tun daga shi sai yanzu ake umartar mutane da su ɓuya. Abin tambaya nan shine, ina bayanan leƙen asiri bayan barazana da ta ɓarke tsakanin Amurka da Iran? Amurka ta san hare-haren da za ta kai cikin Iran da hare-haren da za ta kai a sansanonin Iran da ke Qeshm da Bandar Abbas da aka kai a ɗazu a cikin dare a jiya. Ai Amurka tana da masaniya cewa waɗannan ƙasashe ba za su tsira ba, za a kai musu hari. Me yasa ba a gargaɗe su ba? Gargaɗin ba a ambace shi kai tsaye ba sai a wannan lokacin. Yadda Amurka take da son Amurkawa, take da son sojojinta, take da son ta ga tsautsayi bai ritsa da su ba, abu ne da ba zai yiwu a ce ba a gargaɗe su da su ɓuya ba tun a baya. Sai bayan kai harin aka ambaci gargaɗin, wanda wannan ya nuna cewa harin ya yi tasiri, ya yi ɓarnar da aka ambata, amma ana so a kore harin ya yi ɓarna ta hanyar shashantar da mutane da cewa an umarci mutane da su samu wajen ɓuya domin akwai fargabar Iran za ta ci gaba da kai har-hare, wanda wannan fargabar shine ba a yi ɓarna ba, amma ta iya yiwuwa a yi ɓarna, don haka gudu. Da wannan tunanin za a ɗauki hankalin mutane daga cewa Iran ta yi ɓarna. Da haka muna sa ran Iran ta fitar da Wani bidiyo wanda zai karfafi tasirin da wato harin ta yi a ƙasar Jordan, wanda watakila ma tuni an fitar, ni ne ban gani ba. Ƙasar Jordan ba ta yi shiru ba har zuwa yanzu, tana ta ƙoƙarin tabbatarwa da duniya cewa harin bai mata ɓarna ba. Sai dai abin da ake buƙata ta nuna sansanin yanda yake. Rashin nuna sansanin yanda yake a yanzu da sabon bidiyo wanda za a tabbatar da duniya cewa wannan bidiyon gashi ne za aka ɗauke shi, zai musanta abin da ƙasar Jordan ɗin take faɗi. Maganar da take ta yi na cewa muna da ikon tsare sararin samaniyar mu, duk wani makami linzami da za a harbo muna da ikon kaɗe shi, wanda ƙasar Jordan ɗin take a halin yanzu, maganganu ne na siyasa kamar da muka ambata muku. Ba shakka harin Iran yayi nasara kamar yadda Iran ɗin ta ambata. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan Iran ta sake shelanta kai hari akan wasu jiragen ruwa guda biyu waɗanda suka yi yunƙurin kutsawa ta mashigar Hormuz, kuma harin nata ya nasara wajen lalata waɗannan jirage. Wasu rahotanni na cewa Iran ta nutsar da jirgin Amurka, ɗaya daga cikin jiragen Amurka. Wala Allah rahotannin suna isharar ne ga waɗannan jirage guda biyu, inda harin ya lalata jirgin gaba ɗaya, ya kama da wuta, ya tashi daga aiki. Idan wannan rahoton na lalata jirgin Amurka ya tabbata, to fa Iran ta nuna wa Amurka cewa barazanar da take da gaske take yi. Ta fara zartar da dokar da ta saka na sake rufe mashigar Hormuz, tare da ɗaukar haka a matsayin fansa ga wancan hari da aka kai a jirgin Sirik a kusa da tekun Oman. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan Iran ta fitar da sanarwa cewa sun dakatar da Amurka, sun hana Amurka ci gaba da kai hare-hare bayan da suka ainihin lalata hare-haren na Amurka a kanta. Kamar da Iran ɗin ta tabbatar da cewa ta yi martani ga sansanonin sojin Amurka guda 18 a yankin. Kaga kenan ambatan ƙasar Bahrain da ƙasar wato waccan Kuwait da Jordan takaitawa ne kawai, misali ne aka bada da su, amma Iran ta yi ƙarin cewa ta kai hari a sansanoni ɗaiɗai ne har guda 18, wanda hakan ke nufin ta haɗa da wasu yankuna. Ta haɗa da wasu yankunan, da haka ta sanar da cewa ta hana Amurka ci gaba da kai hare-hare. Wani ya nuna cewa hare-haren Amurka sun tsaya zuwa yanzu. Kuma wannan maganar da Iran ta faɗa akwai isa a ciki, akwai nuna isa ƙarara a ciki cewa mun hana Amurka ci gaba da kai hare-hare, kamar tana gaya Amurka ne in kin isa ki dawo, kuma Amurkan akwai wa za ta koma. Sannan ita ma Iran ɗin kuma a shirye take da tattare komawa da Amurka za ta yi. Allah ya muku rahama, ku duba yadda ake gwajin kwanji tsakanin Amurka da Iran. Wannan yaƙi kamar da kuke ganin sa, faɗuwar Amurka ce ba nasarar ta bace ba. Ta wayi gari a yau, maimakon ta riƙa gwada kwanjin ƙarfi da Rasha da China, ta dawo tana gwada kwanjin ƙarfi da Iran. Da wannan ne nake ƙara ƙarfafar abin da na ambata a baya, dan hakin da ka rena shi ke tsone maka ido. Sannan ma iya kallon wannan rikici da Amurka ta saka a kanta, ta sa ta ɗora kanta a yanzu, Allah ne ya so ya fallasa ta game da matsalar da ta ƙirƙirar wa Rasha. Ta ƙirƙirar wa Rasha rikici da Ukraine, tana so ta nuna duniya cewa Ukraine ta zame wa Rasha ƙarfen ƙafa, ya ƙaramar ƙasa, kuma take ta bata tallafi. To yanzu ga Iran, babu wani tallafi na kai tsaye irin wanda su suke ba Ukraine, wanda za a ce Rasha ko China tana ba Iran. Babu irin wannan tallafin a ce da su ake, kamar da su ake yaƙin. In ba da akwai tallafin, tallafi ne kaɗan kaɗan da bai taka karya karya ba na alaƙa tsaro kawai, da wasu tallafe-tallafe na soja da dama akan bada ko ba a cikin yaƙi ba a tsakaninsu, wanda ɗan ƙanƙane ne an kwatanta da abin da taron dangin da Turawa suke wa Rasha da Amurka da ƙasashen NATO suke wa Rasha wajen taimaka Ukraine. To amma tare da hakan gashi Iran ɗin da ba wani ba ne yake wani tallafa mata, ta gagara Amurka, ta sa Amurka a tsaka mai wuya. Da wannan nake cewa Allah ne ya kawo lokacin da zai nuna wa Amurka cewa ba ita ce a can sama ba kamar yadda take ikirari. Kuma darasi ne Allah yake laƙana mata, idan Allah ya so zai iya taso da ƙasashen da suke ƙi, su ne ƙasashen musulmi, su yi ƙarfi, ƙarfin da zai zama su ne masu faɗa a ji a duniya. Irin abin da Fir'auna yake, yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, yana kashe Banu Isra'ila, yan kashe maza ya kyala mata a raye dan kada population ɗin su ya yawa, dan kada mazan su su taso su ƙwace mulki. Ƙarshe dai Allah ya ce me? Wa nuridu an nuriya fir'auna wa hamana wa qaumahuma ma kanu yahdharun. Muna so mu nuna fir'auna da wa nuridu an nuriya fir'auna wa hamana wa qaumahuma ma kanu yahdharun. Muna so mu nuna fir'auna da Hamana da mutanen su abin da suke jin tsoro zai faru. Ƙarshe Allah ya taso da Annabi Musa ya kuma taimake shi akan Fir'auna, ya kuɓutar da Banu Isra'ila, aka nutsar da Fir'auna da rundunarsa a cikin ruwa. Da haka wannan sunnar ta Allah tana nan, ba za ta ƙare ba. In Allah ya so, Allah zai iya kawo ƙarshen mamayar Isra'ila, ya kawo ƙarshen tasirin Amurka a duniya da ƙasar Iran. Idan bai yi yanzu ba, zai yi nan gaba. Idan bai yi da Iran ba, zai iya taso da wata ƙasar a gaba ya nuna musu ikonsa subhanahu wa ta'ala. Kuma ko iya nan ai Allah ya nuna aya, ya nuna cewa shine yake da dukkan ƙarfi, ba su ba, saɓanin abin da suke ikirari. To saboda haka wannan shine halin da ake ciki. Yaƙi ya ƙara tsanani, har-hare sun yawaita, tare da cewa a gefe ɗaya Akwai wato tattaunawa tana nan, batun tattaunawa babu wanda ya fatakali da ita zuwa yanzu. Akwai yiwuwar cewa tattaunawa ɗin za ta ainihin ci gaba da gudana domin kawo ƙarshen wannan yaƙin. Har ina abada ina faɗi, ina ƙara jaddadawa, wannan yaƙin da ake na Amurka da Iran yaƙi ne da ake tsakanin, wato mu ce tattaunawa ce da ake ƙarƙashin idon wuta, wato an haɗa tsakanin wato yaƙi da siyasar tattaunawa. Wato Amurka na so ta riƙa yin yaƙi, tana kai hari kuma tana takure Iran. In ta ɗan kai hari aka ɗan fafata, sai ta zo ta ce a zo a tattauna, ko Iran ta ji wahala ta amince. Ita ma Iran ɗin kuma haka take wa Amurka yanzu. Idan aka ɗan fafata, sai ta ce to a shirye take da kowane shiri na zaman lafiya in za a kiyaye. Da haka yanzu fin ƙarfin da Amurka take nuna wa Iran, dole dole sai Iran ta risina. Iran ɗin kuma ta ƙi ta risina a yanzu. Ita ma kuma Iran tana ci gaba da matsin lamba, dole Amurka ki risina. Ita ma Amurka ta ƙi ta risina dan kar ta yadda da sharaɗin Iran a ce ta faɗi. Wannan fa shine abin da ya janyo ake ta wannan me ake cewa musayar wuta ɗin, ake ta wannan kwan baya ɗin. Da haka a ƙarshe dai za a kai gaɓar da za ku ji an ainihin wato cimma matsaya. Amma game da tasirin yaƙin ga kasuwannin duniya, tuni rahotanni sun fito cewa man fetur ya ƙaru da kaso 2 a kasuwannin duniya a yanzu. An sake samun tashin farashin man fetur a kowace ganga da kaso 2 bayan wato ƙara fargabar wannan yaƙin, saboda barazanar yiwuwar wato za a sami ƙarancin man fetur saboda rufe mashigar Hormuz da Iran ta sake yi a yanzu, wanda su kuma 'yan kasuwa dama kusan kullum abin da suke jira kenan. Wasu suna yi ne da nufin gudun asara, yanda wasu kuma mugunta ce. Wannan muguntar mugunta ce da 'yan kasuwa suka tasirantu ita. Da'iman suna so wani rikici ya zo sai a fake da wannan, musamman a ƙasar mu Najeriya da kullum kukan da ake babu alaƙa tsakanin wato yaƙin Iran da tashin man fetur ɗin Najeriya. Sun ƙara fetur kuɗi. Bayan ƙara fetur kuɗi, hatta iskar gas ta girki sun ƙara. Kowane keji yanzu magana da ake an ƙara ₦200. Duk keji ɗaya sun je a wasu guraren, ban san ko ina ba, an ƙara ₦200. Haka kawai sai a je a fake da wani yaƙi ko wani rikici tsakanin wasu ƙasashe, sai a lafta wanda bai ji bai gani ba wato wata musiba ko wani bala'i. Da haka yaƙi ba alkhairi ba ne ba. Ko ba komai a cikin yaƙi sai janyo tsadar rayuwa da kuma buɗewa azzaluman 'yan kasuwa ƙofa su riƙa tashin kaya ba gaira ba dalili don su tara duniya. Ko ba komai sai wannan. Ba ma yi fatan ci gaba da yaƙi ya ci gaba da wakana ba, sai dai mu ta fatan Allah Subhanahu wataala ya kawo ƙarshen sa. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.